Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. So barkanku da sake zuwa ajin koyon lissafi. So a previous class namu mun yi magana akan multiplication of complex number. So yau muna so mu yi magana akan division of complex number. So in muka yi yanzu wannan question din, aka ce, given that z1 is equals to 3 plus 4i and z2 is equals to 2 plus 5i. Sai aka ce find z1 over z2, wato z1 divided by z2 kenan. So z1 over z2 is equals to z1 namu shine 3 plus 4i over z2 namu kuma shine 2 plus 5i. So wannan shine z1, wannan shine z2. So shi ma a complex number kamar surd ne, za mu take conjugate ɗin wannan number da yake ƙasa, sai mu yi multiplying numerator da denominator na number. So yanzu wannan conjugate nasa kawai sign ɗin da yake tsakiya ne za mu canza. So tunda wannan sign ɗin plus ne, za mu mai da shi minus. So yanzu sai mu ce times 2 minus 5i all over 2 minus 5i. So tunda muka ɗau conjugate muka yi multiply numerator and denominator, so yanzu dai mun koma multiplication kenan. Za mu yi multiplying wannan da wannan, sannan mu yi multiplying wannan da wannan. So yanzu zai zama 3 plus 4i multiplied by 2 minus 5i all over 2 plus 5i multiplied by 2 minus 5i. In muka yi multiply nasu wannan, yanzu za mu yi using multiplication formula da muka yi amfani da shi a last video. So za mu yi taking x1 times x2, which is 3 times 2 kenan, minus y1 times y2, which is 4 times minus 5. Mun gama da shi, sai mu ce plus I, sai mu dawo x1 y2, wato 3 times minus 5 kenan, plus y1 x2, wato 4 times 2 kenan, all over, sannan sai mu dawo wannan na ƙasan, x1 x2, wato 2 times 2 kenan, minus y1 y2, 5 times minus 5, plus I into bracket, sai mu dawo kan nan y1 x2, kaga 5 times minus 5, sorry, x1 y2. Za mu dawo tunda muka yi nan x1 x2 minus nan y1 y2, yanzu za mu dawo x1 y2 kenan, wato 2 times minus 5, x1 y2, plus, sai mu dawo kan y1 x2, wato 5 times 2 kenan. So mun ka gama wannan, sai a multiply nasu, 3 times 2 zai ba mu 6, sannan minus 4 times minus 5, wannan minus times minus zai da plus, sannan 4 times 5 zai zama 20, plus I open bracket 3 times minus 5 zai zama minus 15, plus 4 times 2 kuma zai zama 8, all over 2 times 2 zai ba mu 4, minus, kaga minus times minus a nan shi ma zai dawo plus, sannan 5 times 5 zai ba mu 25, plus I open bracket 2 times minus 5, kaga shi ma zai ba mu minus 10, plus 5 times 2 shi ma zai ba mu 10. So bayan haka, which is equals to nan 6 plus 20 zai ba mu 26, sannan nan plus I open bracket minus 15 plus 8 zai ba mu minus 7, kamar ka ce 8 minus 15 ne, which is minus 7, all over nan 4 plus 25 zai ba mu 29, sannan nan minus 10 plus 10, kamar ka ce 10 minus 10 ne, is 0, sannan kuma 0 times I is 0. So yanzu nan ya zama 0. So yanzu an samu shine 26 minus 7i all over 29 shine an samu na division, because idan ka ce I times minus 7 zai baka minus 7i. So an samu shine 26 minus 7i all over 29. So mun gode da kallon bidiyon mu. Idan ba ku subscribe YouTube channel din ba, ku yi a ajin koyon lissafi. Mun gode.